Aunty Z, ina zuwa.
Kin haura da yawa, ki zo ƙasa.
Matan aure da suke iskanci yanzu.
Ki haƙuri, Aunty Z, ki barta ta gama magana, ki haƙuri, ki barta ta
Matan aure da suke iskanci yanzu, wallahi sun matallahi, Aunty Z, sun fi 'yan mata iskanci. So it's a lesson to her. Maganan ki cewa ai woman rights su shiga, ba woman rights suka sa ta ta buɗe gindinta senator ya zo ya kwana da ita ba. Ni na mace ne, you understand? Mu we are 10 in number a gidanmu, mata bakwai, maza uku. Amma ina so in gaya miki wannan maganan da wai za ku ce maganar wani woman right ta shiga mata, ita ma da kanta ba ta yi ma kanta injustice ba. Kina matan wani, ki je ki buɗe jikinki, because for the first place ta yi shi for fun ne, ta yi shi na jin daɗi ne. Sai da ya zo abun ya zo ya kai mata wuya ne, shine ta fara threatening ɗinta. To mu dai kawai abin da za mu yi shine muna gaya ma matan aure da suke cikin live, wayanda kuma suna kan social media, wallahi ku yi hankali da mazajen da kuke bi, ku yi hankali da irin mutanen da suke kwana da ku. That's the truth. Ni ban yi pity ɗinta ba. Let me tell you, I didn't even pity her for one time because I know I'm a woman. Kuma duk abin da Allah ya tsara a rayuwar mutum zai faru, zai faru. Amma wannan ganganci ne da kuma saba ma Allah a cikin ganganci. Mu gaya ma kanmu gaskiya. Yes, of course zai iya samu na wata rana, amma ni yayin da nake ɗin nan ban da aure, I can do everything. Ba da aure na ba, da yardan Allah, insha Allah. Matan aure da yawa duk sun fi mu duk iskanci. Kana iya wata ɗaya, wata biyu baka je ka samu saurayi ba, amma matan aure daga ta fita da ta da wani a hotel ya gama da ita, mijinta ya zo ya gama da ita. Can you imagine?
Sosai.
Mu gaya ma kanmu gaskiya. Ai neman kuɗi ba hauka ba ne, kuma arziki duk abin da ka tara inda ta hanyar haram ne, zaka mutu kuma zaka je ka haɗu da Allah.
Wannan haka ne.
Sistobi,
Na'am.
Kin kai aya?
Na kai, ina ji.
Masha Allah. To bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ki saka shi a ranki. Muna tare da manyan matan nan na Abuja. Kuma muna hira tare da su. Na rantse miki da girman Allah. Abunda wani namijin aure yake yi wa matansa, idan akwai abun da ya fi zina, sai ta je ta yi shi.
To ai shi yasa muke faɗa kullum, idan kin ga aure bai miki ba, ki fita. Ba dole ai.
To ai shi auren nan Allah ne yake yin sa, idan bai kashe shi kamar rai yake kashe. Baka isa kai ka kashe shi ba.
Wallahi zan tafi.
Fahimce ni? Abun da za mu yi a nan shine mu yi addu'a Ubangijin Allah ya rufa mana asiri. Idan akwai gangancin da ta yi, gangancin guda ɗaya ne, kyamaran da ta dasa ma kanta.
Amin. Yawwa, ita ta ce da kanta, shi yasa a can kan gaskiya ta yi foko.
Wannan kyamaran da ta dasa ma kanta shine ya zamto ta yi babban laifi, amma ba mu san matsalanta ba, ba mu san me yake faruwa a gidanta ba, ita kaɗai ta san wahalanta. Mai yiwuwa tana shekara miji bai kula da ita, yana kula da amaryanta, ya ɗauke sa su fita ƙasan waje, a dawo a yi abun da ake so, a tara wa'annan, a yi fati, a tafi da su. Ita tana zaune ta zama tamkar poster. This you, what are you doing? Frustration yana sa mata suna yin abubuwa da yawa.
Amin ya Allah.
Addu'ar mu shine ko ina mu ce Ubangijin Allah ya rufa mana asiri.
Sarauniya, amin.
A duk inda muke addu'an nan shine kawai mu riƙe
Aunty Z, ina kan kafa na a duk matan aure da mijinki baya iya kwana da ke, ko kuma bai iya miki abin da ya dace a mazaunin ki na matan aure. Pack your things before you commit the sin. Pack your things and leave the house. Ba dole ba lalle.
Za ki iya packing ki bar gidan, za ki iya packing ki bar gidan idan kina da tsayayyun iyaye baki isa ba, in kina jin maganan iyayenki baki isa ba, don za su baki haƙuri, kina da mafaɗa a ji. Kin bar ƴaƴanki, kina tunani in kin bar ƴaƴan nan yaya za su makomar su, ke ma kin ji wahala kin gudu, shin ƴaƴanki su gudu su bi ki ne?
To Aunty Z, bari in tambaye ku.
Su lalace.
Dan Allah ku yi haƙuri, bari in tambaye ki. Da ni da na yi karuwanci ina gidan aure, da in bijire in fita gidan auren, wanne ne ya fi?
Batun karuwanci kina gidan aure ko kina waje, totally wrong. Allah ya haramta shi, duka abu guda ɗaya ne. Wanda kina cikin gidan shi hakki ne. Idan kika fita kika je kika yi wannan, kin tauye hakkin aure.
Allah miki albarka, Aunty Z. Sorry.
Na gaya miki, ai yanzu as a budurwa ko kuma as a single lady, idan kin je kin yi iskanci ba wanda yake gani shi a something.
Lafiya ƙalau.
But amma as a matan wani da sadakin wani yake kanki.
Chef Toby, sorry, please.
Toby, mu ba ma wasu dama su yi mana magana.
Chef Toby, sorry, kin san me ba, ku yi haƙuri.
Babu babu addinin da ya yarda da fornication.
Ku yi haƙuri ba, magana guda ɗaya ne ba.
Babu addinin da ya yarda da fornication.
Ba wani addini da yarda da matan aure da 'yan mata.
Either Islam ko kuma
Yes, yawwa, babu.
Mu gaya ma juna gaskiya, amma kaddara in ya zo ba we can't We can't avoid it.
Abin da muke da mun riga da mun san yawwa.
Ka ji, sister, idan kuna ce kaddara ne, idan kuna maganan kaddara kaddara
Kaddara ne, Allah ya riga ya kaddara mata. Mu ma mun hold on, hold on, dan Allah ki bari in yi bayani.
Chef Toby.
A'a, ba zan bari ba idan kuna ce
Chef Toby, dan Allah ki bari in yi magana.
Kin gama naki, ai mun yi shiru.
In kuna ce wai ai kaddara kaddara ne, something mata za su ta cin maza a waje, kuna nan kuna kallo akan idon ku.
Dan Allah ki bari mu yi magana, ai maganan fahimta ne.
A gaskiya gara fari baro ai.
Haka ba zai faru ba, duk wanda yake da addini a kan shi ba zai yi ba.
'Yan matan da ke bin mazan aure su ma ya kamata su bi mazan aure? 'Yan matan da ke bin mazan aure suke distracting mazajen wasu a waje
Bai kamata ba. Allah ya raba mu da irin wannan kaddaran. Amma wallahi kuwa ga
Suna adalci maza 'yan mata da ba su yi aure ba da suke
Wannan zai yi linkin to aure ai, tun da kin ce 'yan matan da ba su yi aure ba, saboda addini ya yadda ka auri mata guda huɗu.
Chef Toby, excuse me please, ki haƙuri ki ji
Ta je ta yi zina da mijin wata, ta yi distracting wani namiji, ya fi jin daɗin budurwan waje akan matar shi. Kuma matan, 'yan matan, kuna ma matan aure adalci? Let's be realistic.
Mina, dan Allah ku gaskiya kan bai ba.
Let's be realistic with ourselves.
Mina ba, dan Allah ku tsaya ku ji.
Wani abun da matan nan ta yi, mu sa ta a matsayin mu ne, kaddara ne.
Chef Toby, mu mata ne.
Dukkan mu mata ne, kaddara ne.
Yawwa, ni ma abin da
She might not do it willingly.
Dukkan mu a nan gurin ba.
Ba karuwa kake faɗa ba, uwar karuwai ne zaka faɗa. Mubarak ɗin nan ina so ki muting ɗin shi, yana so ya gaya ma mutane maganan banza.
Ai blocking din shi ne.
Chef Toby, dan Allah ki ce ki ji mana, guda ɗaya ne, abu guda ɗaya ne ina so ki gane.
Nonsense. A ringa Duk wanda ya sani cin mutunci yarinyar nan an gama mata cin mutunci.
Ki ji mana dan Allah.
Wato ba abin da nake so ku gane, ni ba wai ina
Na gode, Mubarak.
Ba ina baƙin ciki bane.
Uwarka ne ta yi ta bar min. Ni ba karuwa bace.
Gindinta an nuna saman duniya ne.
Amma ina son gaya muku shine ita ma ta contribute abubuwan da ya faru.
Ka duba page ina ka gani. Ka ga hoto na a ciki? Na go.
Na yi blocking na shi.
Chief Toby, ki yi muting kanki, bari ɗayan nan ta magana.
Gaskiyar maganan shine zina da musulunci da Kiristanci.
Ita ma ta yi contribute akan abin da ya same ta.